Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muka sa masa suna Ɗan Adam. Shiri ne da muka ƙirƙire shi domin nishaɗin kanku da kanku da kuma faɗakarwa daga bakin ku. Wanda za ku riƙa turo da labari, walau ƙirƙirarren labari walau kuma wanda ya faru da ku a gaske domin nishaɗantarwa ko kuma domin faɗakarwa. To a yau shirin namu ya yi karo ne da labarin wani bawan Allah mai suna Abdullahi Muhammad. Abdullahi Muhammad yake cewa, Assalamu alaikum Malam Saminu. Ni dai labari na da nake tafi da shi, labari ne wanda ba zan taɓa iya mantawa da abin da ya faru da ni ba a cikin wannan labari, sannan kuma yana iya sanyawa wasu su ɗauki darasi. Sannan kuma yana iya sawa wasu su tausaya min domin na sha wahala a cikinsa. Ba zan iya tuno da dukkanin abin da ya faru ba a cikin wannan labari, amma dai zan iya bayar da shi a taƙaice. Da farko dai ni sunana Abdullahi. Wata rana da yamma na fito ina tafiya ni kaɗai, kwatsam sai na gamo da wata budurwa. Budurwar ta dace da irin matar da nake so na aura. Ma'ana dai fara ce mai kyan diri kuma da ƙirar jiki. Na yi sa'a kuwa sosai bayan zuwa na wajen wannan budurwa da na yi. Na yi sa'a ta amsa soyayyata domin kuwa har kwatancen gidansu ta yi min. Kamar yadda na ce zan ba da labarin ne a taƙaice, na yi nasara wajen iyayenta a lokacin da na je neman aurenta a gidansu. Mun ɗauki kimanin shekara 2 muna soyayya ni da ita. Duk wata wahala ta kyautatawa da ya kamata saurayi ya yi wa budurwa, ina yi mata daga kanta har zuwa iyayenta har ma 'yan uwanta. Ba abin da bana yi musu na bisa kyautatawa wanda na san ya dace. Aurenmu da aka sa lokaci na ta karatowa, sai da ya rage saura kwana 2 a ɗaura mana aure. Sai ga wani jakada daga gidan iyayen nata inda ya zo yake shaidawa magabata na cewa maganar auren nan an fasa ta. An tambaye shi ko menene al'amarin da ya faru, bai bada wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Wannan ne abin da ya sanya magabata na suka je suka sake zama da iyayenta. Ko da suka je domin jin kanun labari, sai kawai suka shaida masu cewa sun yi bincike, auren ba zai yiwu ba. Amma ba su faɗi abin da suka binciko a cikin wannan bincike nasu ba. To mai saurare, wannan ne labarina, amma babban abin da yake damuna a cikin wannan al'amari shine rashin sanin abin da ya sa aka hana ni auren wannan yarinya. Gashi kuma na yi matuƙar shaƙuwa da ita, har yau har gobe ina fama da raɗaɗi da ƙunar zuciya akan soyayyarta. Kuma abin da ya ja kenan har yanzu na kasa zagewa na sake zuwa na neman aure. Domin har yau har magajin gobe ban san abin da ya sa aka hana ni auren waccan yarinya ba. Ina gudun na je na ƙara neman wata, wannan al'amari ya sake tasowa. To muna godiya Abdullahi Muhammad da wannan labari naka, muna kuma fatan za a sami darasin da aka ɗauka daga cikin wannan labari. Sai dai daga fara wannan shiri kawo yanzu mun gano cewa maza ne suka fi turo da labarinsu. Kada ku manta, masu turo mana labari za su iya turo nasu labarin akan lambar waya ta WhatsApp kamar haka: 08079615121. Waɗanda suke wajen Najeriya sai sun saka +234. Artist da waƙarka ta shirin Ɗan Adam Bai Gane Ba. Wannan shiri na Algaita Media muna fatan zai sami karɓuwa a gurin ku.
Gashi yau abin ya dame mu, domin ko yaushe idanuwanmu sai dai kuka.